Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Ma'abota bibiyar wannan channel namu na AA Taskar Bege TV, muna ma kowa barka da rana, barka da warhaka. Da yake na samu comment da dama da ake turawa a cikin wannan YouTube channel namu akan tambaya aikin da aka bada jiya na inna ma amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Idan an karasa, menene abin da ake badawa na sadaka ga al'umma, ya ake yin sadaka tashi? To, da yake akwai group WhatsApp da muke da shiya, sanadiyar samun wannan matsalar sai muka yi ƙoƙari muka tura saƙon abin da za a yi a cikin group WhatsApp namu, wanda dukkanin wani da yake da wata tambaya ko makamancin haka yana yi a cikin wannan WhatsApp ɗin namu a cikin lokaci. Bayan haka, wannan group WhatsApp ɗin yana taimakawa wajen abubuwa da dama. Akwai addu'o'i da za a bada ko wani aiki da za a bada wanda ba zai yi mutum ya haddace shi ko kuma saurare ya sa ya iya shi ba, amma a duk lokacin da ka bibi wannan group WhatsApp ɗin, to abin za a ɗora shi a ciki kuma za ka gani, ɗauka kawai za ka yi ka gudanar. To saboda haka mun ɗora wannan abun a cikin group WhatsApp namu, kuma yanzu zan yi bayani kan yadda ake yi. Kamar yadda muka faɗa, sati 3 ake gudanar da wannan aiki. To kullum idan mutum ya yi, zai yi sadaka da nono ne har tsawon waɗannan satin na yau guda 3, kuma jere da juna. Kamar yadda muka faɗa, wannan sati na farko idan ka ɗauka ka ƙarasa, ka yi waɗannan sadakokin tsawon kwana 7, kuma haka shi ma wannan za ka yi na biyu, haka za ka yi na uku. Idan ka yi ka gama. A yau kuma aikin da muke ɗauke da shi shine, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Muna ɗauke da aiki ne na wannan aya da muka sani ta sabbi isma rabbukal a'la. Muna ɗauke da aikin ta ne wanda ake yi ƙafa 81 a bayan sallar isha'i. Wannan aiki yana da matuƙar girma ga dukkanin kowa, ba na ce mai aure ko mara aure kaɗai ba, kowa ma. Saboda dukkanin wanda al'amura suka cikuikuye masa, ko kuma yake neman wata hanya, ko yake neman wani abu, ko yake son wasu alkhairai su zunga zuwa, ko kuma hanyar ta toshe ta daina tafiya, yana son ya samu buɗewar al'amura, yana so ya samu dukkanin wasu abubuwa da yake nema, to ya ɗauki wannan aiki ya mai da shi a matsayin lazuminsa. Duk bayan isha'i ya karanta wannan aya ta sabbi isma rabbukal a'la ƙafa 81, insha Allah shi kuma zai ga aiki da cikawarsa. Kada ku manta 'yan uwa, dukkanin aikin da nake badawa a cikin wannan channel namu na YouTube tare da ku muke yi, ba ina badawa ne a kaɗai a je a gudanar ba, ni ma ina gudanarwa kuma ina yi a duk lokacin da kuka san na bada wasu ayyuka a cikin wannan channel namu na YouTube. Saboda haka kada ku yi ƙasa a gwiwa, ku daure wannan aikin, ku ɗauke shi a matsayin lazumi, ku dinga gudanar da shi, za ku ga fa'ida aikin. Kana cikin aikin za ka tabbatarwa, domin za ka samu kiraye-kiraye, za ka samu abubuwa da dama wanda za ka yi mamaki. Kai dai ka ɗauki wannan aikin ka kama gudanar da shi. Kada a mance da sadaka. Sadaka tana taimakawa da ƙarfafawa wurin gudanar da samun nasara da nasibi ga aikin da duk aka gudanar. Bayan haka, ina so 'yan uwa ku sani cewa shi wannan channel namu a koda yaushe a shirye yake domin ya tallata muku hajojinku, ya yi muku dukkanin abin da kuke nema inda bai saba shari'a ta addinin musulunci ba. Ni dai abin da muke so, ku kasance masu rubuta mana bukatocinku a comment section, ko kuma ku bibiye mu a lambobin wayan mu da suke kan profile namu a kowane lokaci insha Allah. Mun gode, ma'assalam, Allah ya.